Ga abin da El-Rufai ya faɗi. El-Rufai ya ce wanda suka yaudare ni ba za su iya bacci ba. Wannan yana magana direct ne zuwa ga Tinubu. Na gaya muku, lokacin da nake university, wani lecturer na Calabar lecturer ya gaya min. Ya ce mutumin Bayarabe idan ya yi magana, idan ya gaisa da kai yana nufin a'a, kai kuma kana tunanin yana nufin eh. Idan ya haka da kai yana nufin a'a, kai kuma a tunaninka yana nufin eh. Waton a taƙaice yana nufin cewa, ban ce gaba ɗayansu ba, saboda na yi mu'amala da mutanen kirki cikinsu, na yi mu'amala da wanda ba su da yaudara, amma yawancin suna da yaudara. Zai yi amfani da kai kuma ya zo ya dumping ɗinka, that is Bayarabe. Abin da aka yi wa El-Rufai kenan. Aka yi amfani da El-Rufai, aka zo aka yi dumping ɗin El-Rufai. To amma wannan ya zama mishi darasi. Amma lokacin da El-Rufai Tinubu yake amfani da shi, har El-Rufai ya zagi mutanen yankinsa, ya ce babu dattijai arewa. Amma shi Tinubu bai ce babu dattijai a yankin Yarabawa ba ai. Amma kai El-Rufai ka yi kuskure kuma mun yafe maka. Mun san yanzu kana son ci gaban arewa kuma naka sai naka. 2027 election, El-Rufai tun da ya fito ya ce baya tare da wannan gwamnatin, yana tare da mai girma Atiku Abubakar, hankalinsu ya tashi. Sun san cewa shi asset ne kuma ba yana da political value, yana da daraja a siyasa. Ba irin mutum ba ne da za ka yi wasa da shi a siyasa. El-Rufai baka wasa da shi. El-Rufai shi ya mobilizing ɗin mutane a arewa Tinubu ya ci primary election. El-Rufai ya mobilizing, ya rubuta blueprint na cin zaɓen Tinubu 2023 election. Ko ka yi ko ka so, El-Rufai yana ɗaya daga cikin wanda ya sa ya taimaka wa Tinubu ya ci zaɓe. Mun san cewa Allah ne yake ba da mulki, amma akwai sanadi. To wannan ba sabon abu ba ne a gun Bayarabe, yaudara, yaudara a jininsu yake. Tinubu ya ce El-Rufai yana Egypt, amma yana jin raɗe-raɗin cewa wai za su kama shi idan ya dawo. El-Rufai ya he dared them, ya ce zai dawo kafin 20 of February, duk abin da zai faru ya faru, baya tsoron kamu. In dai siyasa ne, kana ji cewa kai Tinubu ka iya siyasa, to wallahi arewacin Najeriya sai sun koya maka siyasa. Baka san siyasa ba wallahi. Sai arewacin Najeriya sun koya maka siyasa. Kai aikinka shine yaudara, ka yi amfani da mutane ka yi dumping ɗinsu, sai dai ka samu wayan mutanen da kawai wanda za su zo kawai suna maka biyayya makauniyan soyayya, wanda ba za su iya opposing ɗinka, za su iya gaya maka gaskiya ba, irin su Ganduje, irin su Matawalle, irin su governor, former governor na Kebbi State, irin su Bagudu, irin su former governor na Jigawa State. Wayannan da political irrelevant a arewacin Najeriya, ba su da wani value a siyasa wanda za su ce mutane ku zaɓa kuma su zaɓa. 2027 election tsakanin gaskiya ne da ƙarya, tsakanin mayaudari da mai riƙe amana ne. Atiku Abubakar shine mutumin da yake riƙe. In Atiku Abubakar baya yafiya, da El-Rufai bai dawo gun shi ba. Abin da ya masa lokacin Obasanjo, rubuta littafi ya yi, Accidental Civil Servant ne, ya criticize mai gidan shi Atiku Abubakar. Amma Atiku Abubakar shi baya waiwayo, baya ramako, duk abin da ka mishi ya yafe maka saboda shi cikakken ɗan siyasa ne. Allah ya taimake mu, muna roƙo ne a wurin Allah, Allah ya bawa Wazirin Adamawa 2027 election. Amin summa amin.